نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، masu sauraro da kallo, muna karanta muku gaisuwar musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna daɗa yabo da godiya ga Allah Maɗaukakin sarki wanda bisa ga iko nai da yarda tai da amincewa tai ya nuna muna wannan lokaci mai albarka na ranar Asabar 12 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1442, wanda ya yi daidai da 24 ga watan huɗu a shekara ta 2021, a wannan masallaci mai albarka na Profesa AA Gwandu, inda Fadilatu Dr. Jabir Thani Mai Hula hafizahullahu ta'ala yake gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane maraicen wannan watan mai albarka na Ramadan. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya saka mu malam da alkhairi, ya ƙara sanya albarka ga rayuwa tai, ya ƙara sanya albarka ga da'awa tai da dukkanin mataimaka ne baki ɗaya. Idan ba a manta ba, muna nan a cikin Suratun Namli, inda jiya mun kwana a aya ta 19, yau kuma insha Allah ta'ala za mu tashi aya ta 20.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين.
Idan ba mu manta ba, muna cikin ƙissar Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam, inda jiya mun koro kuma mun ji irin matsayi da ɗaukaka da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi na mallaka mishi aljannu da mutane har ma da tsuntsaye, duka su zama mataimaka gare shi ga abin da ya shahi harkar gabatar da da'awa. Tun da an ce hadda tsuntsaye, to kasantuwar shi duka shine jagora gare su ga baki ɗaya, kamar shine shugaba, su kuma su ne mabiya ga baki ɗayansu. To wata rana ya zauna a wata tahiya da aka yi, sai ya zauna. A lokacin da ya zauna yana binciken runduna tai, ma'ana ya diba wa'annan, ya sake diba wa'annan, ya sake diba wa'annan, ya sake diba wa'annan, ko ina yana diddibawa. To sai ya kawo ga tsuntsaye. A lokacin da ya kawo ga tsuntsaye, sai ya diba bai ga wani tsuntsu wanda ake kira huda-huda ba. To a wannan lokacin da ya diba bai gan shi ba, sai ya tambaya cewa ina huda-huda yake. Sai aka sanar da shi baya nan. Ya ce oke, baya nan? Aka ce lalle baya nan.
To shi huda-huda ɗin yana da ɗaukaka da matsayi da Allah ya bashi shi kuma kai ne a cikin tsuntsaye. Mujahid da Sa'idu bin Jubair da wasu daga cikinsu, daga Abdullahi ɗan Abbas da wani nai, suna cewa shi wannan huda-huda ɗin kamar shi ne injiniya wanda ka kula ma shi Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam da abin da ya shahi ɓangaren ruwa. Saboda haka duk inda aka zo an ka tsaya, idan ana son a san ina ne ruwa suke, to shi za a jagorantarsuwa. Idan aka jagorantar da shi, shi zai je ya duba. Idan ya je ya duba, zai gano cewa wannan wurin akwai ruwa, ruwan suna da zurhi ko kuma ba su da zurhi sosai sosai. To wannan shine matsayin da Allah ya ba shi wannan tsuntsu wanda har Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam ya yi bincike a kai ne. Kaga misali, ko gobe aka ce an zo wani taro, sai sarkin musulmi ya ce ban ga sarkin gari kaza ba, to ya nuna wannan sarkin yana da matsayi a cikin wayannan sarakuna. Ko kuma misali gwamna ya ce ban ga kwamishina wane ba, to kaga yana nuna cewa kwamishina wane ɗin nan yana da girma da matsayin da za a tambaye shi shin yana nan ko baya nan. To shine Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam ya yi bincike akan shi wannan tsuntsun huda-huda. Za mu ji hukuncin da ya yanke mishi a abin nan, abin da ya kudurta zartassuwa da kuma abin da ya yanke gare shi. Shine nan Allah madaukakin sarki yake cewa wata faqqada tsaira, sai ya bibiyi tsuntsaye, ma'ana da ya dibi runduna ce ko ina, sai ya dawo ta kan tsuntsaye don ya ga shi wannan abin nan, shi wannan tsuntsun huda-huda yana nan ko baya nan. Sai ya duba a lokacin da bai ganai ba, faƙala, sai ya buɗe baki ya ce mali aral huda-huda, mi ya sha makance ni banga wannan tsuntsun huda-huda ba? Yake tambaya, mi ya sha makance ni banga shi wannan tsuntsun ba? Am kana min al-ghaibi ko na'am mali la aral huda-huda, mi ya sha makance ni banga shi wannan tsuntsun huda-huda ba? Am kana min al-ghaibin, ko ya kasance cikin wayanda ba su nan? Na'am.
لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين.
Sai Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalamu ya ce lalle ku in baya nan, la'u'azzibannahu azaban shadidan, tabbas zan azabtar da shi azaba wanda take mai tsanani, ma'ana zan yi mishi hukunci dan baya da wani dalilin da zai yi tahiya bai sanar da mu cewa ya yi tahiya ba. Ma'ana hukuncin da malamai suka ambata zai yi mishi, zai cire mishi fikafikai, zai cire mishi bundi, sai ya jefa shi cikin rana, ta yadda idan aka cire mai hika-hikai, aka cire mishi bundi, aka jefa shi cikin rana, yanzu babu wani abu da zai iya yi. Ma'ana duk ƙwaron da ya zo zai iya saranai, zai iya yi mai yadda ya ga dama, ba yadda za a yi ya tashi ya tsere ko ya iya rama hukuncin da an kai mishi. Yace zan yi mishi wannan, zan azabtar da shi azaba wadda take mai tsanani. Ka ga tsuntsu da ka kama shi ka hige mai waɗanga abubuwan da aka ambata, shikenan duk ukubar da aka yi mai ka riga ka gama ta, ka riga ka kare da abin nan, ka kare da matsala tai. Yace aula athbahannahu, ko kuma in kama shi in yanke, shine in kace makoshi nai, saboda duk dabbar da za a yanke kamar yadda muka sani ne sai an kace mata makoshi. Yake cewa zan kama shi in yanke, aula ya'tiyanni bi sultanin mubin, Ko kuma ya zo min da hujja ƙarara, ma'ana dalili na yanayin tahiya ba tare da abin nan, ba tare da ya sanar da mu ba. Saboda haka zan yi mai ɗaya daga cikin waɗannan hukunce-hukunce guda biyu da aka ambata, ko dai a abin nan nashi ya azabtar da shi azaba wadda take mai tsanani, ko ya yanke shi. In ba haka ba kuma ya kawo dalili mai ƙarhi wanda shi ya sababar da tahiya ta yi ba tare da ya abin nan ya sanarsuwa ba. Kaga idan muka diba a nan, ya nemi na nuni da cewa a kowane lokaci wanda aka ce wannan shugaba ne, yana da kyau a ce yana kula da al'ummar da yaka shugabanta. Ma'ana kowane shugaba ya zan yana kula da talakawa, ya matsalar su wajen ɓangaren lahiya, ya matsalar su wajen ɓangaren ruwa, ya matsalar su wajen ɓangaren ilimi, ya matsalar su wajen ɓangaren mu'amala da sauran, ya suka tahiyar da abun nan ababen hawansu akan tituna, ya suka aikata abu kaza, ya suka aikata abu kaza. Wannan dole ne ga duk wanda a shugaba, ko ya sani ko bai sani ba, ko ya yi ko bai yi ba, wannan dole ne ya zan yana kula da wannan. In baya da damar kula da su, ya naɗa wakilai ta kowane ɓangare waɗanda za su kula mishi da ɓangare kaza da ɓangare kaza. Sannan su kuma waɗannan wakilan da ya wakilta, ya zan yana bibiyar su, yana binciken su, abin da aka sa su suna yi ko ba su yi. Na'am.
فمكث غير بعيد وقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين.
Famakatha ghaira ba'id. Allah madaukakin sarki sai Allah ya ce sai ya zauna ɗan lokaci kaɗan ba tare da wani ɗaukar abin nan dogon zamani ba. Sai ya zo wajen Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam yana mai tawadu, shi wannan tsuntsun huda-huda, ma'ana yana mai tawadu, yana ɗaga kai ne sama, yana sassauta bundinai, sannan yana motsar da fikafikai nai. Kaga alama yana neman afuwa ga Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam ga laifin da ya aikata. Kaga ashe wanda yake talaka idan ya aikata laifi ga wanda yake shugaba, to a lokacin da aka gano yayi wannan laihin, in ya zo gun shugaba ba da jidali zai tahiya ba. Abin da ya kamata ya tahi da tawazu da kankan da kai da neman afuwa ga wannan shugaba, kasantuwar yayi laifi. To kaga wannan tsuntsun shi haka yayi. Kuma ko kai misali kayi laifi, ka je ka karɓa laihinka, to insha Allah kowane lokaci na wannan abun zai zo maka da sauƙi. To a lokacin da yayi haka ya kankan da kai, Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam ya ga cewa ya razana kuma ya san yayi laifi. A wannan lokacin sai yayi afuwa gare shi, ma'ana yayi yahe mishi wannan laihin da ya aikata. Lokacin da ya yahe mishi sai ya tambaye shi cewa to me ake ciki, ya labarin ƙasa? Lokacin da ya tambaye shi labarin ƙasa, me ake ciki, faƙala sai ya ce a haƙatu bi malam tuhit bihi, na sano abin da baka sani ba a cikin wannan ƙasar taka da kaga mulki. Kaga ashe babu mamaki a ce wanda yake babban malami ya rasa sanin abin da abin nan ƙaramin ɗalibi ya sani. Ƙaramin ɗalibi zai iya sanin abin da babban malami bai sani ba. Kaga yanzu kasantuwa duk irin waɗanga baiwawakin da Allah ya baiwa Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam, yanzu ga wani abu da ka faruwa a bayan ƙasa bai san shi ba, sai da wani daga cikin talakawa nai zai zo ya bashi labarin ga wani abu da na gano wanda kai baka san shi ba, kuma daga cikin rundunarka babu wanda ya san shi. Yake ce mishi na gano wani abu wanda kai baka sani ba, kuma rundunoninka gaba ɗaya ba su da labari nai. Waji'tuka min saba'in, ya ce na zo maka daga Saba'i. Sai zan an juyar da shi Ma'ana ya kamata a ce min saba'a, tunda ya zan abin nan mamnu'un min as-sarfi, amma an juyar da shi an yi mishi kasara saboda wata ma'ana da aka son ya basuwa. Binaba'in yaqin, ya ce na zo maka daga garin Saba'a a cikin Yaman da labari wanda yake tabbatacce, babu kura a cikin wannan labarin. Na'am.
إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم.
Yace Allah ya taimake ka, inni wajadtu imra'atan, haƙiƙani na samu wata mata a can inda ni tahiya, tamlikuhum, ita ce shugaba gare su, ma'ana ita ka mulkin su, ita wannan matar ita ce matsayin shugaba, ma'ana kamar ita ce shugaban ƙasar wannan wurin da ni tai ga baki ɗaya, kowa yana ƙarƙashinta. Wa utiyat min kulli shay'in, sannan ita wannan matar an ba ta komi da komi wanda sarakuna suke da buƙata da shi, an ba ta wannan abun. Duk abin da ya zan sarki yana da buƙata da shi na hwadawa da waɗanda suke suna iya yaƙi da kayan aiki da kaza da kaza da kaza, duk an hahaɗa mata, saboda kulla shay'in ya ce, kaga komi da komi ya shige a ciki. Yace bayan haka walaha arshun azim, tana da gado wanda yake babba. Nan abin da aka nuhi yana da tsawo, yana da faɗi shi wannan gadon nata. Malaman tafsiri suna cewa tsawon shi wannan gadon zira'i 40, tsawon wannan gadon kawai, faɗi ne kuma zira'i 40. Sannan ko'ina da ko'ina na gadon nan an ɗaɗɗan fara mai zinariya da abin nan, an ɗan fara mai zinariya da murjani da lu'ulu'i, ko'ina an ƙawata wannan abin nan, wannan gadon da shi. Haka an ka gyaggyara shi da zinariya da murjani da lu'ulu'i ko'ina da ko'ina na wannan gadon. Al'imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala yake cewa malaman tarihi suna ambata cewa shi wannan gadon an yi mai kusan tagogi 360. Kowace rana akwai inda abin nan sahiya, akwai inda rana take fitowa har ƙarshen kwanukan shekara su yi ma wannan ranar bauta a abin nan a daidai wannan lokacin. Kaga wannan gadon kenan ba ƙarami ba ne, babba ne. Shine nan ya ce walaha arshun azim, tana da gadon sarauta wanda yake wannan gadon babba ne, yana da girma sosai. Na'am.
وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون.
Wajadtuha, ya ce na samu ita wannan matar, wa qaumaha, da kuma mutanen da ta kawa shugabanci, yasjuduna lishamsi, suna yin sujada ga rana. Ma'ana rana ita ce an matsayin abin bautarsu, yadda kake wa Allah sujada a matsayin shi na mahaliccinka, to su ma rana suka wa sujada, sun ɗauke ta a matsayin abin bauta gare su. Min dunillahi, kuma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Wa zayyana lahumush shaytanu a'malahum, shaytan ya ƙawata musu wa'annan ayyukan da suke aikatawa na bautar rana, ya nuna musu cewa kamar babu wata matsala, wannan abun su yi shi abin ƙwarai na, babu wata matsala. Wasaddahum anis sabil, sannan kuma ya kange su daga barin bautar Allah, ma'ana ya ɗaga hankalinsu, ya hana su su fahimci wane ne Allah subhanahu wa ta'ala domin su yi mishi bauta. Fahum la yahtadun, Allah ya ce kuma ba su shirya, Dan shi a wani Allah madaukakin sarki yake cewa wa min ayatihi al-lailu
ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون.
Allah madaukakin sarki yake cewa wa min ayatihi, daga cikin alamomin da ya kamata mutum ya gane Allah subhanahu wa ta'ala, al-lailu wan naharu, akwai dare da yini. Kai da ganin dare ya tahi, yini ya zo, ya kamata in kana da hankali ka fahimci cewa akwai mai sarrafar da su, wanda shi ka kula da tahiyar ɗaya da dawowar ɗaya. To daga cikin alamomin da ya kamata mutum ya gano akwai Allah subhanahu wa ta'ala, akwai dare, akwai yini. Washamsu wal qamar, sannan akwai rana, akwai wata. Da ganin rana ta faɗi, wata ya hito, su ma in ka tsaya kan natsu ka kwantar da hankalinka, za ka fahimci cewa akwai mai sarrafa su, akwai wanda shi ka tahiyar da abubuwansu, shi ka tahiyar da wanga ya kawo wanga. Allah madaukakin sarki ya ce la tasjudu lishamsi, kan ku yi sujada ga rana, wala lil qamar, sannan kan ku yi sujada ga wata. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna, ku yi sujada ga Allahn da ya halicce su, in kuntum iyyahu ta'budun, in kun kasance shi kadai kuka wa bauta, to ku yi sujada gare, kada ku yi sujada gare su. Saboda zaka ga galibi masu bautar wasu abubuwa kamar abun nan suna aiki ma wani lokaci kamar dabbobi ma sun yi su hankali. Saboda dokta ya ba mu labarin wani da ya tambaye shi, kai mi kaka bauta ma, shanu kaka bauta ma ko bera ko mi kake bauta? Sai sa hannu ne bayan aljihun baya inda ma yaka zama, ya zago wani ɗan katako ya ce gashi shi ya kawa bauta. To kaga wannan yana nuna maka ma babu hankali. Duk wanda yake mai bautar wani Allah zaka ga kamar baya da hankali. Ko da masu bautar annabawa, in ka kwantar da hankalinka zaka ga kwata-kwata hankali yayi gabas, su sun yamma. Na'am. Allah yasjudu.
ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبئ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون.
Da Allah madaukakin sarki ya ce wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillahi wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum wa saddahum 'anis sabili fahum la yahtadun. Fahum la yahtaduna, su ba su shiryuwa, Allah yasjudu lillahi, ga su yi sujada ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana shedan ya ƙawata musu wato kada su yi ma Allah subhanahu wa ta'ala sujada, ya ɗimautar da su ga abin nan, ga abin da yake daidai, ya mai da su ga abin da yake ba daidai ba na shirme. Shine kada su yi sujada ga Allah allazi yukhrijul khaba'a, wanda yake fitar da abin da yake ɓoye. Suna cewa nan al-khaba'a abin nan masdar ne, abin nan maf'ulin shi shine al-makhbu'u, abin da yake ɓoye, ma'ana abin da aka ɓoye. Abin da yake ɓoye ɗin nan su ne ruwa da kuma abin nan da kuma tsire. Kaga Allah Maɗaukakin sarki kawai ya san yanayin yadda suke, shi yake yin ruwa. Idan ya yi ruwa, ko da kai ka yi shuka, baka san yadda za a yi, baka san yadda ake yi a fidda wannan shuka ba. Iyaka idan ta yi ɗan kwanukan da ka kirdado ta hito, sai ka zo ka duba. Amma fitar da ita ba aikin ka ba ne, kuma baka san yadda ake gudanar da shi ba. Iyaka kawai za ka gane shi. Wannan rahama ce daga cikin rahamar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi ma bayi. Shine wanda ya san abin da yake ɓoye fis samawati wal ardi, a cikin sammai da kuma cikin ƙasa. Ya'lamu wa ya'lamu ma tukhfun, Allah madaukakin sarki ya san Abinda kuke ɓoyewa a cikin ƙirazanku, wanda yake na daidai da kuma wanda yake ba na daidai ba, duka Allah ya sani. Wa ma tu'linun, da kuma abinda kuke bayyanarsuwa a halussanku, abinda kuka faɗi shi a cikin zuciya ko ba shi a ciki ba, duka Allah Maɗaukakin sarki ya san da wannan. Na'am.
الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم.
Allahu la ilaha illa huwa. Allah shine wanda babu wanda ya cancanci a yi mishi bauta sai shi subhanahu wa ta'ala, rabbul arshil azim, ubangijin al'arshi wanda yake mai girma. Na'am.
قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين.
To yanzu kaga shi wannan tsuntsun ya gama aiki ne, ma'ana ya zo ya faɗa ma Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam abin da ya gano, ya ba shi labarin bayan ga abin da ya gano, ga abin da suke yi, ga abin da suke yi, ga abin da suke yi. Kaga ya gama bashi, ya gama ba da nashi aiki. Kamar misali a ce akwai wani wuri inda aka sa ran akwai masu laihi, sai a tura wani SS, sai ya zo ya binciko, ya ce ga gidan da suke mai lamba kaza, a daidai kwarkwada kaza, in an shiga kuma suna kwanci a cikin ɗaki kaza, sannan suna saka makamai a cikin ɗaki kaza, suna fitowa ƙarfe kaza. Kaga yanzu misali shi ya gama aiki ne, ya yi duk abin da an ka sa shi, ya gama, ya tabbatar. Sai misali a faɗa ma waɗanda za su je su kamo su. In aka faɗa ma waɗanda za su je su kamo su, idan suka je su kuma suka kamo su, su kuma sun cika nasu aiki. Yanzu min rage abin da ya rage, za a kai su kotu misali. Idan aka kai su kotu, za a yanke musu hukunci. Alƙali shi zai diba hukuncin da ya dace da su, sai ya yanke musu. Daɗa ko waɗanda an sama gare su ƙyale shi ko kuma kar su ƙyale shi. Kowa dai nan misali abinda ya kamata nan mu fahimta, kowa da nashi aiki da kuma inda ya kamata ya tsaya a cikin aiki ne. Shi yanzu Alhuda-huda ya zo ya gaya ma Annabi Sulaiman abin da yake faruwa a cikin ƙasa, kuma ya labarta mai komai da komai na abin da ya sani. Sai shi kenan yanzu haza wassalam. To kasantuwar shi annabin Allah ne, sai ya ce ma shi huda-huda bayan ya gama ba shi labari, ƙwala yake cewa sanan zuru, za mu duba, asadaqata, kayi gaskiya ga abin da ka ba mu labari, am kunta min alkadhibin, ko ka kasance daga cikin makaryata. Ashe kaga idan kana shugaba aka zo aka ce Allah ya taimake ka, jiya na zo shiya kaza, da ni zo ni zauna da wani da wani, wallahi babu abin da suka yi sai bacin ka. Sun ce kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, duk ga abin da suka ce maka. To a wannan lokacin kakka zartar da hukunci kai tsaye, ka bari sai ka yi bincike, ka gano wannan da ya zo ya baka labari abin da ya faɗa maka gaskiya ne ko kuma naira ta yi 1000 ko 500 da aka bashi ya son ya gyara. Haka ya kamata shugabanninmu su kasance.
أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Allah madaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wayanda suke masu imani, in ja'akum fasiqun binaba'in, idan fasiki marashi gaskiya ya zo muku da wani labari, to kan ku tsaya ku zartar da hukunci kai tsaye, kan ku tsaya ku zartar da hukunci kai tsaye. Shine ya ayyuhal ladhina amanu idza ja'akum fasiqun binaba'in, in ja'akum fasiqun binaba'in Fatabayyanu, ma'ana ku yi bincike na ƙwaƙwaf, ku gano abin da ya faɗa muku gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. An tusibu qauman bi jahalatin, gudun kada ku auka ma mutane ku yi musu hukunci akan jahilci, ka zartan ma mutum hukunci akan jahilci, ma'ana ka kore shi daga aiki ko ka yi mai wata transfer wadda bai majin yana koma ƙaunar aikin gwamnati, kuma bisa ga abin da an ka faɗa maka ƙarya ce ba gaskiya na ba. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Allah ya ce wata rana sai ku wayi gari akan abin da kuka aikata kuna masu da na sani. Ku kaga nan Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam, a lokacin da shi huda-huda ya zo ya bashi labari, bai ce kawai za mu je mu zartan musu da hukunci ba, ma'ana bai ce ina aljannu da mutane da tsuntsaye jihad kawai, ba haka ya ce ba. Abin da ya ce sananzuru. Kaga sinun tana gwada aikin da za a yi nan gaba, tana gwada aikin da za a yi nan gaba. Yace za mu bincika, asadaqata, shin kai gaskiya ga maganar da ka faɗa muna, am kunta minal kadhibin, ko ka kasance cikin masu ƙarya ga abin da ka zo muna da shi? Saboda haka za mu yi bincike mu gani akan wannan maganar taka, mi take ciki ga abin da ka gaya muna. Na'am.
اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون.
To kaga nan tunda ya ce za a shiga a yi bincike a duba a gami a haƙiƙanin wanga labarin. To da an ka shiga bincike, sai Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam sai ya abin nan, sai ya rubuta takarda. Shine ya rubuta takarda a taƙaice: min Abdullahi Sulaiman ibn Dawuda ila Balqis malakatu Saba'a, bismillahir rahmanir rahim, assalamu ala man ittaba al-huda, amma ba'du, fala ta'alu alayya wa atuni muslimin. Kaga bakin haka ya tsaya, ma'ana daga bawan Allah Sulaiman ɗan Dawuda alaihi salatu wassalam zuwa ga Balkisu wadda take shugabantar mutanen Saba'a. Bismillahir rahmanir rahim, a aminci ya tabbata akan mutanen da ka biye shiriya, aminci ya tabbata ga mutanen da ka biye shiriya. Amma ba'du, sai ya ce bayan haka, fala ta'alu alayya, kada ku yi girman kai a kaina. Ma'ana abin da a cikin wannan wasiƙar cewa kada ku yi girman kai a kaina, wa atuni muslimin, ku zo min kuna masu miƙa wuya. Sai aka buga stamp, aka yi stapler ɗin wannan takardar. Kaga ko yanzu shi na haka ganin duk wanda abbabba in kana son ya saurari saƙonka, to ka yi rubutu ɗan kaɗan, tunda kila wani za ka samu cikin saƙonnin da aka tura mai kai an na 100 da wani abu cikin babu saƙonnin da yawa. To kaga idan ya ga da yana buɗe saƙonka sai ya ga ƙila abin da ka rubuta ya kai ɗara 50 ko 100 ko wani abu da ya kama da haka, shikenan wucewa zai yi, ba zai karanta ba. Amma sai ka rubuta magana ‘yan kaɗan: Allah ya taimake ka, barka da shan ruwa, Allah ya kyauta ya sa albarka, shikenan. Kaga ka da fadancinka, shi kuma sai ya kalla ya ce amin. Amma ko da misali muƙaddarta wanda ka kunyar kana ka rubuta kila ɗara fiye da 50, Allah ya taimake ka, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, ai ana na ana taimako addu'a, ana na ana ta kaza, ana ta kaza, ana ta kaza, ana ta kaza, muna fatan Allah ya ci gaba da yi maka jagora. Kaga duk rubutun da ka yi, shi abu guda zai yi maka, kalma guda zai rubutawa kawai, zai ce maka amin. To kaga da ka yi irin wannan doguwar wahala, gara ka rubuta magana ‘yar kaɗan. Kaga misali duka duka shi nan in mun kalisa fa kalmomin da ya yi amfani da su a cikin wannan wasiƙar da ya tura zuwa ga ita wannan mata, abin nan Abun nan bayan ya kawo amma ba'adu, kawai abin da ya rubuta fala ta'alu alayya wa atuni muslimi. Kaga shikenan bakin inda wannan takardar ta tsaya. Sai ya miƙa ma shi abun nan, ya miƙa ma huda-huda, yake ce mishi izhab bi kitabi hadha, tahi da wannan takardar tawa, fa alqi ilaihim, ka jefa ta zuwa gare su. Ma'ana ka kai ta ga ita wannan abin nan sarauniyar Balkisu da kuma abin nan da kuma mutanenta. Duk da malamai suna cewa babu wani ƙauli sahihi wanda ya bayyanar da sunanta ƙarara ya zo ya bayyanar da sunanta, amma malamai na tafsiri da tarihi su suka abin nan a cewa ga abin nan ga sunanta shine suka ce sunanta Balkisu, amma wani nassi ƙarara a Alƙur'ani ko a hadisi babu wanda ya nuna wannan, kamar yadda malamai suke cewa. To ya ce ka je da wannan takardar, idan ka je da ita ka jefa musu, thumma tawalla anhum, sannan in ka kai musu wannan takarda ka ɗan ƙara ba gaba kaɗan, in ka ƙara ba gaba kaɗan sai ka tsaya, ma'ana ba nisa za ka yi ba. Sannan idan ka ba su wannan takardar kuma kada ka hake su, kakka ba su takardar nan ka hake su, kuma kakka yi nisa gare su. Haka Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam ya ba da umarni ga shi a wannan tsuntsun huda-huda. Fanzur, yake ce mishi sai ka duba ma za yarji'un, mi za su mayar da jawabi a kai, ma'ana mi za su cewa game da wannan takarda da ni tura musu, ka kula mini da wannan, ga yadda muka ce maka. Na'am.
قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم.
To lokacin da ya bata wannan takarda, ita wannan sarauniya da ya bata wannan takarda, kawai sai jikinta ya ɗau makarkata, tarrazana, tsoro ya kama ta wannan lokacin. Sai ta yi tsaye, da ta yi tsaye sai ta yi tunanin ya za a yi. To kaga ita ma kasantuwarta mai mulki da kuma dogon tunani, bata ce a je a afka musu ba kai tsaye. A wannan lokacin qalat, sai ta ce ya ayyuhal mala'u, ya ku manya-manyan fadawa mashawartana. Kaga yanzu misali su ma kansu ta jawo su ga jikinta, za ta ƙara riƙe su, kuma ta nuna musu suna da matsayi a wurinta. Ta ce ya ku manya-manyan mashawarta fadawa, inni ulqiya ilayya kitabun karim, haƙiƙa an zo mini da littafi wanda yake mai girma, ma'ana an kawo mini wasiƙa wadda take mai girma, ma'ana takaddar da aka kawo mini akwai magana, akwai dubawa da dogon tunani game da ita. Na'am. Innahu min Sulaiman.
إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين.
Sai ta karanta musu abin da a cikin takardar, ko kuma ta same yi mata tarjama ya karanta ya fassara mata, ya ce ga abin da a cikin takardar, ga abin da ta ƙunsa. Innahu min Sulaiman, wannan takardar yadda lamari yake ta zo ne daga annabin Allah Sulaiman alaihi salatu wassalam. Wa innahu, kuma abin da ita wannan takardar ta ƙunsa ciki akwai Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Shikenan sai aka sa amma ba'du, kamar yadda muka karanto a baya, Allah ta'alu alayya. Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam cikin takardar ya ce kada ku yi girman kai a kaina, wa atuni muslimin, Ku zo min kuna masu miƙa wuya. Idan kuka zo kuna masu miƙa wuya, sai ku zama kun huta, ba ku ɓata ma kanku lokaci ba, ba ku kuma wace al'ummarku ta yadda bai kamata ba. Na'am.
قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون.
Sai ta ce ya ayyuhal mala'u, ya ku mashawarta, aftuni, ku bani fatawa, ma'ana ku nuna mini abin da a hanya, abin da yake shi a daidai game da wannan takardar, shine fi amri, ga al'amarina, ma kuntu qati'atan amran, ban zamo mai yanke hukunci ba kai tsaye game da wannan takardar, hatta tashhadun, sai kun halarto kowanenku yana nan zaune, an yi shawara da shi a ga menene mafita ga wannan al'amarin. To in kuka halarto gaba ɗaya kuka bani shawara, to duk abin da kuka bani shawara shi zan zartar da hukunci a kai. Kaga wannan duka yana gwada mana, yana koyar da mu yadda ya kamata kowane lokaci shugaba ya kasance. Ba ya kasance cewa shi duk abin da ya ce haka nan za a yi ba, ko akwai maslaha ciki ko babu maslaha, ya ce shi babu mai bashi shawara, kawai in kana son zaman ka lahiya da shi sai dai ka bi shi. In ka ce ba ka yin abin da ya ce, to lalle ko ka aje kujerar da aka baka ka te zuwa inda zaka. Kaga wannan bai daidai da shugabanci wanda ya dace ba, tunda cikin waɗanda kaka shugabanta akwai wanda ya girme maka, ya yi ka sanin abubuwan da suka faru a baya. Akwai wanda ka girme mai amma ya yi ka ilimi da tunani, sannan ya yi ka mu'amala da mutane, ya san abubuwan da sun ka kamata ga wannan matsalar kila da za ka iya zartar da hukunci game da ita kai tsaye. To sai take ce musu, ku bani shawara game da al'amarin nan nawa, ni ba zan yanke hukunci ba sai abin da kuka ci. Na'am.
قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين.
Ƙalu, suka ce, Allah ya taimake ki, nahnu ulu quwwatin, mu muna da ƙarfi. Abu na farko kenan, don kada ki ji tsoro, muna da ƙarfi. Wa ulu ba'asin shadidin, sannan kuma ƙwararru muke, gogaggu muke, masana muke ga abin da ya shahi harkar yaƙi. Saboda haka muna da ƙarfi kuma mun iya yaƙi. Wal amru ilaiki, saboda haka mun saki gaba, lamari yana gare ki. Fanzuri, ki tsaya ki shawara, ki yi tunani, ma za ta amuri, mi za ki umurtan mu da shi, mu kuma mu yi miki da'a. Na'am.
قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون.
Qalat, sai ta ce, to ni kam abin da ni gani, abin da a tunanina, wanda kuma shi yake faruwa ga ƙasashe galiban, innal muluka, haƙiƙa sarakuna, idza dakhalu qaryatan, idan suka shiga cikin alƙarya, afsaduha, za su lalata ta, ma'ana za su ruguza ta, wa ja'alu a'izzata ahliha azillatan, su mayar da waɗanda an manya cikin ta ƙasƙantattu, wulaƙantattu, ba su kowa. Wa kadhalika yaf'alun, tace haka suka aikatawa. Saboda haka kamar nan yanzu tana son ta nuna musu, idan muka ce za mu yi jayayya da Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam, ba za mu ci nasara ba. In sun ka kawo yaƙi a wannan garin namu, ma'ana za su ruguza mu gabaki ɗaya, duk wanda yake da muƙami cikinku zai koma ba kowa ba. Kuma wannan haka abin yake, haka ta kwaɗi, kuma haka abin yake.
Ko da misali idan kana karanta tarihin yaƙe-yaƙe, za ka ga misali duk inda aka zo aka ci nasara, to wayanda suka ci nasara za su ɗauki mutanensu su kakkafa su a wannan wurin. Ko yanzu dai ka kalla misali siyasa, idan suka yi yaƙinsu sun ka ƙare, wanda duk ya ci, to duk inda wata kujera take zai kori kowa wanda bai tare da shi, sai ya ɗauko nashi gaba ɗaya sai ya kakkafa su. Ta ce to aikin shugabanni haka suka yi. Saboda haka ni shawara ta ga yadda ya kamata.
وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بم يرجع المرسلون.
Wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyatin, haƙiƙa abin da zan fara yi na farko, zan aika musu kyauta, ma'ana zan samu abubuwa muhimmai waɗanda ake da shawa da su a rayuwa in tura musu waɗannan abubuwan. Fanadiratun, sai in duba in gani, bima yarji'ul mursalun, waɗanda ni tura da wane saƙo za su dawo min. Kawai abin da ta ƙyarga, in dai abin da ta basuwa a kai, idan misali waɗanda za a kai ma waɗanda suka turo mata wannan saƙon, in sarakuna ne za su karɓa. Saboda haka za ka ga ko yanzu komi kuɗin sarki, idan ka kai mai abin nan, idan ka kai mai kaya zai ansa. Mu ɗauka misali ya mallaki biliyan 10, in ka kai mai buhun Dangote zai anshi abinai, sai ce Allah ya saka maka da alheri, ai kana da hankali, ka san girman sarakuna, zai anshi abinai. Sai ta ce to za mu duba mu gani, abu na farko da za mu fara yi, za mu tura musu kyauta, in dai sarakuna na za su karɓa. Kaga kuma ko yanzu misali duk irin yadda kake ji da kyautarka da kuɗinka, idan ka kai mu wani malami ba zai karɓa ba, zai ce a Allah ya taimake ka, mun gode, Allah ya saka da alheri, ba za mu karɓa ba. Akwai su da yawa kuma wanda muka samu labarin a honorable wani ya kai mu malam wani kuɗi ya ƙi karɓa, wani ya kai mu wani kuɗi ya ƙi karɓa, wani an kai mai kuɗi don a jarraba shi, an yi sati 2 aka binciko aka cimma wayannan kuɗin, an so a kama shi kuma aka kasa kama shi. To ta ce in dai sarakuna ne za su karɓi abinsu, amma in ba sarakuna ba ne, idan annabin Allah ne misali, to ba zai karɓa ba. To mi faru?
فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون.
To lokacin da ta shirya khadimmanta waɗanda suka ɗoki a abun nan a dunkullai na zinariya da kaza da kaza, ta hahaɗa mutane masu yawa, maza da mata, suka kama hanya suka je suka kai ma Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam wannan kyautar da aka da tacce aje a kai mai don ta fara jarrabawa ta gani, in dai ya karɓa shi kenan ta ci nasara, in bai karɓa ba to shi a sallama a miƙa wuya gare shi. Falamma ja a Sulaimana, lokacin da su wa'yanga suka zo ma Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalamu da wannan kyauta, aka kawo misali kamar an kawo aka ce gashi in ji sarauniya wadda take shugabancin gari kaza ta ce a kawo maka. Kawai Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam ya kalle su kawai, qala ya ce atumidduna ni bi malik, yanzu kuna son ku daɗa ni da wata dukiya, kuna son ku daɗa ni da wata dukiya, kuna son ku bani abin da kuka ganin kamar bani da shi. Fama atani Allah, abin da Allah madaukakin sarki ya bani na annabta da mulki, khairun mimma atakum, yahi abin da ya baku min ad-dunya, Saboda haka ko yaushe ko baka da kuɗi, idan Allah Maɗaukakin sarki ya baka ilimi, to kada ka ga kamar ya walakantar da kai. Zaka ga wani ƙur'ani Allah ya bashi, ya haddace ƙur'ani, ko gargada baya yi, amma sai ka ga bai ganin girman abin da Allah ya bashi. Zaka ga yana wasu abubuwa waɗanda waɗannan abubuwan suna sa a rena malamai ga baki ɗaya. Dan shi misali wanda za ka wa wannan abun bai iya gano bambancin wanda ya zo da wasu waɗanda ba su zo ba, duka zai yi musu bugu guda. Saboda haka Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam ya ce mata abin da Allah ya bani na annabta da mulki khairun mimma atakum, yahi abin da Allah ya baku na duniya wagga da kuka kuri da ita. Bal yake cewa a ji wannan magana ga wata, antum bi hadiyatikum tafarahun, ku kuke alfahari da wagga kyauta, ku kuke farin ciki da jin daɗi da wagga kyauta, domin ku kuke yin alfahari da ƙawace-ƙawacen duniya. Ni wannan abin da kun ka kawo min, ku koma ku maidan mata abinta, ba ni da buƙata da shi. Na'am.
ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون.
Irji ilaihim, ya ce koma zuwa gare su, ma'ana abin da ka zo da shi na kyauta, koma mai dan musu abinsu, ba mu da buƙata da shi. Fala na'tiyannahum bijuludin, ya ce wallahi haƙiƙa za mu zo musu da wata irin runduna. Kaga sai aka ce bijuludin, aka zo da shi na kira dan ya nuna musu cewa rundunar da zai haɗa musu in suka yi wasa to ba wargi ba ce. Tunda misali an ce yaƙi ɗan yaudara na, saboda haka ya ce za mu zo musu da runduna, wata irin runduna wadda za ta kaɗa su, za ta girgiza su. Sai ya ce la ƙibala lahum biha, ba za su iya taɓuka komi ba game da ita irin wannan rundunar. Ma'ana ba su maganin akwai wata mashiga wadda za su shiga su yi yaƙi don su kare daularsu su ci nasara. Yake cewa wala nukhrijannahum minha, kuma wallahi za mu fidda su daga cikin wannan garin nasu, za mu kore su a cikin wannan garin. Azillatan, suna wulaƙantattu, wahum sagirun, kuma suna ƙasƙantattu. Azilla, walaƙantattu, waɗanda da an gane su ba za a ɗauke su wani abu ba, shikenan an ƙare da abun nan kes ɗinsu. Sagiruna, kuma waɗanda suke ƙasƙantattu, ba wani abun nan, ba wani wanda zai koma damuwa da su. Ma'ana dai kamar sun zamo waɗanda ba a taɓa yi ba. Na'am.
قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين.
Tau, lokacin da ta fahimci lalle wannan wargi ya ɗebe, tunda an kai wagga kyautar Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam bai karɓa ba, kuma wanda aka aika ya gaya ma ɗan saƙo ga abin da zai faruwa. Kawai wannan lokacin ta kira waɗanda suke shugabanninta gaba abin nan fadawanta gaba ɗaya, ta ba su shawara cewa mu miƙa wuya, mu tashi gaba ɗai mu tai wajen Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam, mu ji menene zai umurtan mu da shi. Abinda duk ya umurce mu da shi kawai mu yi hankuri mu bi, saboda muna tunanin ba za mu iya cin nasara a kai ne ba. Ta shi kuma tun da an gaya mishi can baya cewa walaha arshun azim, tana da abin nan gado wanda yake babba, tana da gado wanda yake babba. Qala Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam ya ce ya ayyuhal mala'u, ya ku abin nan ‘yan majalisata. Shi kuma yanzu ya kira nashi a waɗanda suke makusanta ne, ayyukum ya atini bi arshiha, cikinku Wa zai je ya ɗauko mini wannan gadon nata? Wa zai kawo mini shi? Qabla an ya'tuni muslimin, gabanin su zo mini suna masu miƙa wuya, ma'ana suna masu sallamawa akan wannan, cikin kuwa zai zo mini da shi. Malamai sun ce babu wani nassi da ya nuna hikimar da tassa Annabi Sulaiman ya je ya ɗauko wannan gadon, amma wasu suna cewa abin da ya sa ya ce a je a ɗauko wannan gadon don ya nuna mata ƙarhin mulki. Wasu kuma su ce kamar yana tunanin za ta sa a ɗauko mata wannan gadon ta taho da shi, don in ta zo ta samu wurin da za ta zauna, kada misali ta zo a zaunar da ita cikin talakawa, ya zan kai tsaye mutanenta za su ga ta koma ƙasƙantatta, ba ta da matsayi. Duka dai wannan tattaunawa ce da malamai suka yi akan wannan, kuma ana nuna lokaci ya kawo jiki. Gobe insha Allah ta'ala za mu ji ƙarashin bayani ga dokta. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki abin da muka karanta daidai ya ba mu lada, kurakuran da mun kai muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yahe muna. Allah ya sa mu rayuwarmu albarka, dukkanin buƙatocinmu na alkhairi ya biya muna. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya kawo muna dokta lahiya, ya ƙara ma rayuwar shi albarka, ya sanya mishi ikhlasi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.